بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, muna wa juna lale da marhaba da gaisuwa ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a masallacin ATBU da ke nan Bauchi, yau 13 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijirar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, inda muke ci gaba da karatun Alkur'ani da tafsirinsa na wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya amfanar da mu da abin da muke koyo na Alkur'ani, ya kuma albarkaci rayuwarmu da ma'anonin da muke ji na Alkur'ani, ya kuma albarkaci ayyukanmu da aiki da abin da muka koya daga Alkur'ani. Idan ba ku manta ba, muna Suratul Baqara, aya ta 115 ko? Alaramma Abdurrahim da ya saba karatu yau yana Abuja, don haka kaninsa Adam da kuka sani bara shi zai riƙe masa kafin ya dawo gobe insha Allah. Alaramma, walillahi al-mashriq wal maghrib.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله.
Na'am.
إن الله واسع عليم.
Allah ya maka albarka. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Walillahi al-mashriq wal maghrib fa aina ma tuwallu fa thamma wajhu Allah. Inna Allah wasi'un alim. Allah ce gabas da yamma duka na Allah ne. Don haka duk inda kuka waiga wajen dubawarku domin ibada, to a nan alƙiblar Allah take. Haƙiƙa Allah mai yalwatawa ne kuma Allah masani ne. Walillahi al-mashriq wal maghrib kenan. Wannan wawun ɗin isti'nafiyya ce. Lillahi kuma jaru ne wa majrur fi mahalli rafi al-khabar al-muqaddam. Al-mashriq wal maghrib shine mubtada. Al-mashriq ma'anahu jihatu shuruqi shamsi, al-maghrib kuma jihatu ghurubiha. Haka lillahi walillahi al-mashriq wal maghrib, allamu huna tufidu al-milk wal istihqaq wal ikhtisas, bima'ana mulku al-mashriqi wal maghribi wa ma bainahuma lillahi wahda. Mulkin da gudanarwa da iko akan gabas da yamma duk na Allah ne, kuma mallakar su ma na Allah ne. Shine ma'anan walillahi mulku walillahi al-mashriq wal maghrib. Al-mashriqu shine mafitar rana, al-maghribu shine mafaɗar rana.
Rana ku tana fitowa ne daga yankin gabas ko? Tana kuma faɗuwa a yankin yamma. To shi yasa Allah ya ce inda kake ganin rana take fita, ba kawai inda take fitan ba, nahiyar ɓangaren gabas ɗin da nahiyar ɓangaren yamma duka mulkin Allah ne. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi haka ne saboda ya nuna isar mulkinsa da ƙasaitar isarsa da kuma bunƙasar ikonsa a kan kowa da komi. Domin kowace halitta da muka sani tana tsakanin gabas da yamma ne. Ko su kansu kudu da arewa suna tsakanin gabas da yamma ne. Sannan kuma duk wani abun halitta da muka sani rana tana bi ta kansa ta wuce daga inda ta fito ta je ta faɗa. To daga inda ta fiton har zuwa inda ta ƙare, kaga ƙarewar isa kenan, dukkansa na Allah ne. Ma'anansa walillahi al-mashriqu wal maghribu wa ma fihima wa ma bainahuma. Da su gabas da yamman da abin da ke tsakaninsu da abin da ke gefensu duka na Allah ne. Sannan kuma gabas shi ke haska duniya, don daga nan haske ke fitowa. Yamma ita ke kawo duhu wa duniya, don daga nan rana ke faɗuwa, sai a fara ganin duhu. To tunda Allah ne ke da mulkin waɗannan, ya zama Allah ne ke da mulkin haske da duk abin da haske ke haskawa. Allah ne ke da mulkin duhu da duk abin da duhu ke rufewa ya ɓoye. Wallaili idza yaghsha, dare idan ya rufe abu ba a gani. Wan nahari idza tajalla, yini kuma idan ya buɗe komai aka gani. To duk wannan ma mulkin Allah ne. Hasken na Allah ne, duk abin da haske ya haska ma na Allah ne. Duhu na Allah ne, duk abin da duhu ya duhuntar shi ma na Allah ne. Shine ma'anan walillahi al-mashriq wal maghrib. Ana nufi walillahi kullu shay, komi na Allah ne. Shi yasa Allah ya faɗi gabas da yamma. A nan kaji Allah ya ce maka shine mai mulki kuma mai iko kuma mai ƙasaita akan gabas da yamma. Sai faɗi al-mashriqu bil ifrad wal maghribu bil ifrad. To a wani wuri kuma sai Allah ya ce yana da gabas guda biyu da yamma guda biyu, rabbul mashriqaini wa rabbul maghribaini. A wani wuri kuma Allah ya ce yana da gabas da yawa, yana da yamma ma da yawa. Fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharibi inna laqadirun. Rantsuwa Allah yake yi da ubangijin da ke da gabasoshi da yammomi. Don haka dukkan adadin gabas na Allah ne, dukkan adadin yamma na Allah ne. Can kuma ya ce biyu, nan kuma ya ce ɗaya. Ya za a haɗa su? Idan ka ji Allah ya faɗi guda ɗaya kamar na nan da kuma na rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa huwa fattakhidhu wakila, to Allah yana magana akan su ɗin da kuma duk sauran, su sun wakilci sauran. Don haka Allah ne ubangijin gabas da yamma, don haka kuma shine ubangijin ashimal wal janub, shine ubangijin kudu da arewa, saboda kudu da arewa yana tsakanin gabas da yamma ne. Sannan kuma shine ubangijin komi ba, wanda duk ba a faɗa ba, gabas da yamman sun wakilce shi, shi yasa aka faɗe su su kaɗai. Amma idan Allah ya faɗi guda biyu, rabbul mashriqaini, ubangijin gabas biyu, wa rabbul maghribaini, kuma ubangijin yamma guda biyu, kamar na suratul Rahman, to Allah yana nufi mashriqu shamsi fi shita wa mashriquha fi sayf. Wa rabbul maghribaini ay rabbul maghribi fi shita wa rabbuha fi sayf. Ubangijin mahudar rana a lokacin da ake zamanin hunturu, kuma Ubangijin mahudar rana a lokacin da ake zamanin zafi da bazara. Saboda waɗannan lokutan wuraren fitan rana daban yake a zamaninsu. Idan ana sanyi, wurin fitan rana daban, za ga ya karkace. Idan ana lokacin bazara, sai ga wurin fitan rana sai koma gefe. To shine Allah ya ce gabas guda biyu, inda rana ta fito ta nan na Ubangiji ne, kar ka ɗauka shi kaɗai ne, in ta koma ta can idan shekara ta canza, shi ma na Ubangiji ne. Shi yasa ce rabbul mashriqaini wa rabbul maghribaini. Don haka idan ta fito ta gefe, to ta gefe za ta faɗa, in ta fito ta nan, ta can za ta faɗa. Don haka da almashriqaini da almaghribaini duk na Ubangiji ne. Shi yasa ya zo da tasniya. Inda kuma ya zo da jam'i, rabbul mashariqi wal magharibi, ubangijin mahudan rana da mafaɗanta. Shi kuma yana nufi rabbu mashriqi shamsi wal qamari wan nujumi kulliha wa rabbu maghribi shamsi wal qamari wan nujumi kulliha. Ubangijin da shi ne yake da iko akan mafitar rana, mashriqu shamsi, da mafitar wata, ita ma fita take buganta kuma ta je ta fada, da mafitar taurari su ma su fada, wa'annan dukkan su na Ubangiji. Shi yasa ya jam'i ya ce rabbul mashariqi wal magharibi. La ilaha illa huwa fattakhidhu wakila. To shine Allah madaukakin sarki a nan ya ce walillahi al-mashriq wal maghrib. Allah shine yake da mulkin da mallakan. Mulki daban, mallaka daban. Kana iya mulkan abu amma ba kai kake mallakarsa ba. Wanda yake mulki a garinku shi yake mulki a garinku, amma ba shi ya mallake ku ba. Amma Ubangiji yana mulki da ku kuma shi ya mallake ku. To shi yasa Allah ce walillahi al-mashriq wal maghrib. Allah shine mai gabas da yamma wajen mallaka da wajen mulki da wajen gudanarwa. Akwai wanda yake da mulki amma ba shi da mallaka. Akwai wanda yake da mallaka amma baya da gudanarwa. To Allah ya haɗa duka uku. Gudanarwa shine duk abin da ka mulkan zai yi, sai kai ne zaka juya masa yayi. Yanzu dukkan mu talakawa ana mulkan mu, amma ana gudanar da al'amuran mu? Mu muke gudanar da abin da muke so. Mai mulki kuma mai gudanarwa shine idan zaka tsuguna shi zai tsugunar da kai, idan zaka tashi shi zai tada kai, idan zaka yi barci shi zai sa ka yi, idan ka zo tashi shi zai farkar da kai, in ka zo mutuwa shi zai kashe ka. Waje yin wannan? Sai Allah kaɗai. Mulkan wa tadbiran kenan. To shi yasa Allah ya ce shine rabbul walillahi mulk walillahi al-mashriq wal maghrib. Allah shine mai mulki kuma mai gudanarwa kuma mai mallaka na gabas da yamma. Sai Allah ce fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Fa ɗin nan na atafi ne, aina kuma ismu sharf ne, ma kuma za'ida ce. Fa aina ma tuwallu bi ma'ana mahma tatawajjahu, duk inda kuka fuskanta. In ka kalli ta nan gabas inda Ubangiji ke mulki, mulkinsa ne. In baka kalli gabas ba ka kalli yamma, mulkinsa ne. In ka kalli kudu, mulkinsa ne. In ka kalli arewa, mulkinsa ne. Fa aina ma tuwallu, duk ta inda ka juya, fa thamma wajhullah. Fa thamma bi ma'ana fa hunaka, wajhullah bi ma'ana qiblatullah. Sai Allah ce duk inda kuka fuskanta, kuna fuskantar mafuskantar Allah ne. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi ɗan Abbas da kuma Abdullahi ɗan Umar, Allah ya ƙara yarda a gare su, da ke bayani akan me yasa aka saukar da wannan aya har Allah ya ce fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara yarda a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana sallah yana kallon Baitul Maqdis.
Ya yi hijira ya koma Madina, ya ci gaba da sallah yana kallon Baitul Maqdis. Da lokacin da yake Makka yana haɗa duka biyu ne, sai ya kalli ɗakin Ka'aba, amma kuma sai ya sa ɗakin Ka'aba a gabansa yana kallon Baitul Maqdis, sai ya haɗa su duka biyu. Da ya koma Madina sai ya riƙa kallon Baitul Maqdis yana sallah. To amma a wannan lokacin yana so da Allah ya canza masa ya rinka kallon ɗakin Ka'aba. Qad nara taqalluba wajhika fis sama. Allah ce mun ga kana jujjuya kanka ta sama, kana addu'a ina ma, ina ma, ina ma da zan koma ɗakin Ka'aba. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Ka fi son Makka, za mu mayar maka Makka. Fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram, daga yanzu ka mayar da fuskar ka kana fuskantar ɗakin Allah mai alfarma. Shikenan sai koma can. To sai Yahudawa suka riƙa cewa wannan wani irin addini ne mai tufka da warwara. Ma wallahu ma'an qiblatihim allati kanu alaiha. Me yasa da suna kallon Baitul Maqdis namu, yanzu kuma sun canza sun koma wani wuri? Wannan wani irin addini ne? To shine Allah ya ce walillahi al-mashriq wal maghrib. In ma gabas Allah ya ce a kalla nasa ne, in ma yamma Allah ya ce a kalla nasa ne. Fa aina ma tuwallu, duk inda aka kallan, idan Baitul Maqdis ne, idan al-Masjidul Haram ne, fa thamma wajhullah, ai duka alqiblar Allah ne. Amma riwayar Abdullahi Ibn Umar, kamar yadda yake cikin Sahih Bukhari da Muslim, cewa ta yi Annabi sallallahu alaihi wa sallama wato idan ya fito daga Makka zai je Madina, sai yana yin sallah akan abun hawansa. Idan kana Madina, idan zaka je Makka, idan kana Madina in zaka yi sallah, zaka kalli ina? Makka. Idan ka fito Makka zaka je Madina, sai ka zo yin sallah, ya zaka yi? Sai ka juyo da baya, ka ba Madina baya. To shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tafiya zai tafi Madina, kuma yana so ya yi sallar nafila, kuma dole ya ta tafiya yana ba alƙibla baya. Don haka sai ya yi kabbararsa, sai ya juya, sai ya ta tafiya, ya ba alƙiblar baya, yana kallon Madina, amma yana ci gaba da sallarsa ta nafila. Shine Allah ya gaskata wannan, fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah, saboda walillahi al-mashriq wal maghrib, gabas ka kalla, yamma ka kalla, dukkan kai sallar ka, gabas da yamma duka na Allah ne, kuma duk inda ka fuskanta ka fuskanci alƙiblar Allah. Fassara nawa kenan akan sababin saukar ayan nan? Biyu. Fassara ta uku, kamar da Imam al-Baghawi ya rawaito da isnadinsa, shi ma zuwa Abdullahi dan Abbas, waɗansu bayin Allah cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka je suka yi sallah, za su kalli alƙibla, sai ya zama wuri yayi duhu, ta ina alƙibla take? Sai suka kasa ganewa, akan hanya ne. Ka san in kana halin tafiya kana iya manta ina ne gabas ina ne yamma. Idan akwai gari a wurin ka tambayi mutane, idan babu gari fa sai dai kai kirdado. To da suka zo kirdado, sai wani ya ce nan ne gabas, wani ya ce nan ne, wani kuma ya ce nan ne. Suka rabu kashi nawa? Kashi uku. Bari ba da misali da nan, wannan ya ce nan ne, wannan ya ce nan ne, wannan ya ce nan ne. To idan duka sun saba, waye liman? Kaga ba liman kenan. Don haka kowa sai sallarsa. Wanda ya kalli nan, ni nan nake ji, yayi sallah. Wanda ya kalli nan ya ce ni nan nake ji. Wanda ya kalli nan, waye ya sallah daidai? Misali da wannan da wannan da wannan. Mu yanzu alƙiblar mu tana bayana ko? To waye ya daidai a cikin su? Ba wanda ya daidai. Sai suka dawo suka ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam labari. Shine Allah ya saukar da wannan aya cewa in dai rudewa ka yi, ko ka je ka kasa gane ina ne asalin alƙibla, walillahi al-mashriq wal maghrib, ko gabas ka kalla ko yamma ka kalla, kai sallah duka na Allah ne. Fa aina ma tuwallu, don haka duk inda ka juya, fa samma wajhullah, nan alƙiblar Allah take. An fahimta? Sheikh Abdulrahman bin Nasir As-Sa'di Da waɗansu daga cikin malaman tafsiri suka ce kawai wannan ayar tana magana akan koma wane ne yayi sallar da bai yi daidai da alƙibla ba, amma ya samu approval daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan yayi sallar duk yadda yayi ta, to wannan ayar tana magana a kansa. Marar lafiya da ba za a iya juya shi alƙibla ba, yana kwance a rigingine, rigingine zai yi wa kaga alƙibla? Ba zai ba, sai ya sallah a haka. Fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Mutumin da yake cikin halin tsoro, yana kallon abokan gaba ana ba ta kashi, ba batun waiwayawa, alƙibla tana baya, ana faɗa, kuma Allah ce fa in khiftum farijalan aw rukbana, idan ana cikin tsoro ku yi sallah ko a tsaye ko a wani yanayi. Don haka yana cikin tafiya a haka, ya kalli yamma, kuma aka ce lokacin sallah ya an fara sallah, sai ya sallah ta can, fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Wanda ya manta ina ne alƙibla kuma ya bincika ta ina zai gane, ya kasa ganewa, kawai sai ya sallarsa ta nan, sai daga baya zai gane alƙibla ne bayan ya yi ƙoƙari inda zai samu bai samu. Fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Duk wanda zai sallar nafila, wanda shi kuma an yarda masa yana iya nafila yana kan tafiya akan abun hawansa. In kana tafiya a mota kana direba, ko kana tafiya akan babur, ko kana tafiya a mota kai fasinja ne, ko a jirgi, kawai sai ka zo nafila, kawai yi kabbaranka a haka, kawai kana zaune abunka, sai ka ci gaba da yin sallar ka, ka sunkuya a matsayin ruku'u, ka ƙara dukawa can ciki a matsayin sujada, ka yi raka'a biyu, ka yi sallama, ka sake ci gaba. Ko ina ka kalla sallar ka ta yi, saboda nafila ce kuma a halin tafiya. Fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Ina fata an fahimta. Don haka shine ma'anar da Allah ya ce duk inda kuka fuskanta fa thamma wajhullah. To menene ma'anar wajhullah? Waɗansu malamai suka ce ma'anar wajhullah shine ridallah, nan ne yardar Allah take. Waɗansu suka ce nan ne ma'anansa rahmatullah. Waɗansu suka ce ma'anansa zatullah, nan ne zatin Allah yake. Duk ta inda kuke, Allah Maɗaukakin sarki yana ta wurin. Babu wata jiha da za a ce wannan jiha in kai ka bawa Allah baya. Shine ma'anansa wa yabqa wajhu rabbika, bi ma'ana wa yabqa rabbuka. Kullu shay'in halikun illa wajha, bi ma'ana kullu shay'in halikun illa huwa. Amma tafsirin da yafi kowanne inganci akan wannan shine ka fassara wajhullah da ma'ana qiblatullah. Kuna fahimtar wannan da kyau? Ikrima Maula Abdullahi ibn Abbas ya rawaito daga Abdullahi ibn Abbas, sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa fatamma wajhullah ay fatamma qiblatullah. Wannan kuma ita ce fassarar da aka samu daga Al-Hasan ibn Abil Hasan Al-Basri, ita ce fassarar da Mujahid ibn Jabr yayi, ita ce fassarar da aka samu daga Muqatil ibn Hayyan, ita ce kuma fassarar da aka samu daga Qatada ibn Di'ama As-Sadusi. Tabi'ai manya-manya, almajiran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, galibinsu sun fassara ma'anar wajhullah da ma'ana qiblatullah. Al-Imam al-Baghawi a cikin tafsirinsa ya ce dama alwajhu ko kuma alqiblatu tutlaqu wa yuradu biha alwajhu wal wijhatu. An gane? Sannan kuma yawa da aljiha da alwijha duk ana ɗaukan ma'anan alqibla. Don haka da ya ce da kuma almuwajaha duk ma'anan alqibla ne. Don haka nan da ya ce fasamma wajhullah, bi ma'ana fasamma qiblatullah, nan ne mafuskantar Allah. Ai alqibla ita ce mafuskanta ko inda kake fuskanta. Don haka duk inda ka fuskanta, ka fuskanci Allah ne. Me yake ƙara fassara wannan shine hadisin da yake cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yarda gare shi. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, idza salla ahadukum fala yabsuq Tilqa'a wajhihi. Idan mutum yana sallah a cikin ku, kar ya tofa yawu ta gabansa. An gane ko? Yace fa inna ahadakum idza qama yusalli aqbalahu Allahu azza wa jalla biwajhihi. Domin idan ɗayan ku ya tashi yana sallah, sai Allah ya fiskance shi da fuskarsa. Duk wanda ya zo yin sallah, sai Allah ya fuskance shi ta inda yake. Don haka mu nan da muke yin sallah, ina muke kalla? Gabas, saboda muna ta yamma. Don haka Allah sai ya fuskance mu ta ina? Ta yamma, mu kuma muna ta gabas, muna gaba da gaba da shi. Waɗanda suke gabashin duniya, su kuma in sun zo su yi sallah su kalli ina? Yamma. Sai Allah kuma ya fuskance su ta ina? Ta gabas. Sai ya zama fasamma wajhullah, su ma Allah yana fuskantar su ta can. Idan ka je ɗakin Ka'aba kaga ana sallah, ga wani nan a kusa da kai ba nisa, amma kai kana sallah ta nan, shi kuma yana sallah ta can. Ko wani ma an ka leko abokinka sai ga kuna kallon juna, amma kowa yana alƙibla ne, saboda ɗakin Ka'aba ita ce alƙiblar. To kowa idan ya zo yin sallah sai Allah ya fuskanci ta inda yake, shine ma'anar fasamma wajhullah. Kowa ya fahimta? Duk inda kuka kalla ta nan wato mafuskantar Allah take, ta nan wato fuskar Allah take, inda yake kallon ka, inda yake fuskantar ka. Inna Allah wasi'un alim. Hakika Allah mayalwaci ne kuma mai yalwatawa, alim kuma masani. Abinda ake nufi da wasi', Allah Maɗaukakin sarki shine mai yalwatawa. Hakika Allah shine alwasi', alwasi' fi kulli ma yattasifu bihi. Duk abinda Allah ya wato Allah ya siffantu da shi, mai yalwatawa ne a ciki, in dai ta alaƙa tsakaninsa da bayinsa ne da halittunsa. Allah shine wasi'ul mulk, wanda mulkinsa ya yalwata, ya haɗa ko ina da komi. Shi yasa Allah ya ce wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard. Kaga wasi'a, kaga wasi' kenan. Sannan shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa subhanallazi biyadihi malakutu kulli shay. Kaga wannan shine wasi'ul mulki kenan. Sannan Allah shine wasi'ul ilm, Allah shine mai yalwatan ilimi, iliminsa ya haɗe komi da kowa. Wa hajjahu qaumu qala atuhajjuni fillahi wa qad hadan wala akhafu ma tushrikuna bihi illa an yasha'a rabbi shay'a wasi'a rabbi kulla shay'in ilma afala tadhakkarun. Shi yasa Allah madaukakin sarki ilimin sa ya game komai, kaga wasi'ul ilm kenan, shine ma'anan wasi'. Sannan Allah kuma shine wasi'ur rahma, shine wanda rahamarsa da jin kansa ita ma ta haɗe komi da kowa. Rabbana wasi'ta kulla shay'in rahma. Rahamar Ubangiji madaukakin sarki ta haɗe komi. Wa rahmati wasi'at kulla shay. Sannan Allah shine wasi'ul maghfira. Inna rabbaka wasi'ul maghfira. Allah shine mai yalwata wajen gafara. Ko meye kuka yi zai iya yafewa. Alladhina yajtanibuna kaba'iral ithmi wal fawahisha illa lamam inna rabbaka wasi'ul maghfira. Ubangiji shine wanda yake da yalwatar gafara da ba za ka ce ya yi ta mana gafara har gafaran ta ƙare, yana gani kar kuma ba in ya gafarta wa su wane ya rasa waɗanda zai ƙona. A'a, ko in ya gafarta wa su wane kuma gafarar ta ƙare ya rasa ina zai sa su. A'a, inna rabbaka wasi'ul maghfira. Da duk duniyan nan za mu tuba Allah ya yafe mana, akwai inda Allah zai samu. Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Inda za ku yi tuba ku yi imani, Ku zama masu godiya ga Allah. Allah mai Allah zai da azaban ku ba zai muku wani azaba ba, sai ya bar ku ko kuma akwai inda zai ajiye. Ma'anan wannan shine wasi'ul maghfira. Don haka inna Allaha wasi'un. Sannan yana daga cikin wato yalwa ta Allah shine wasi'un fil ghina wal fadl wal ata. Idan Allah ya tashi bayarwa, shi ma yana bayarwa ne da yawa. Wa in yatafarraqa yughni Allahu kullam min sa'ati wa kana Allahu wasi'an hakima. Allah in ya tashi bayarwa, ko da masoya biyu yanzu rabo ya ƙare sun rabu, Allah ya ce idan suka rabu Allah zai iya ba wa kowa ya wadata shi daga cikin falalarsa. Wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli wallahu wa inna Allaha wasi'un alim. Allah ya ce ku gaya wa gwauraye su yi aure, kuma iyayen gwauraye ku aurar da gwauraye, kar ku ji tsoron talauci, ku yi aure, akwai arziki a cikin aure. Wanda duk suka jarrabi Allah a nan sun tabbatar jarabawan nan ta ci, kuma kowa ya ji a nan ya ce ƙwarai da gaske, wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba sai labari. Shi yasa Allah ce wa ankihul ayama, ku aurar da gwaurayen nan daga cikin ku, wasalihina, da duk mutanen kirki, min ibadikum, cikin bayin wa ima'ikum, da kuyanginku, duk ku aurar da su. Kowa ya samu ya aure, har bayi ma su samu, balle kai da ba bawa ba. In yakunu fuqara, idan suna tsoron su talakawa ne, ba kuɗi, ba aiki, ba sana'a, ba noma, ba kasuwanci, ba cash. Allah ya ce a ce musu yughnihimullahu min fadli, Allah zai wadatar da su daga falalarsa. Shi yasa wallahu wasi'un alim. Shi yasa Abubakar radiyallahu anhu idan ya tashi wa'azi wa mutane a nan yakan ce ati'u Allah fima amarakum bihi minan nikah yunjiz lakum ma wa'adakum bihi min al-ghina. Ku yi wa Allah biyayya kawai da ya ce ku yi auren nan, ku dai ku yi, shi kuma Allah zai cika muku alkawarin da ya muku na zai wadata ku. To haka shine ma'anar wato inna Allah wallahu wasi'un. Sanai na ɗaya daga cikin sa'a ta Allah Maɗaukakin sarki shine sa'atul ilm, ay sa'atu sam' wal basar, inda ganin Allah da jinsa ya haɗe komi, ya yalwaci kowa. La yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Shi yasa Nana Aisha, Allah ya ƙara yarda a gare ta, take kirari wa Allah, tace alhamdulillahi alladhi wasi'a sautuhu al-aswat. Godiya ta tabbata ga Allah da wasi'a sam'uhu al-aswat, wanda jinsa ya yalwaci dukkan sauti, komin karancinsa. Lokacin da wata mace, Khawla bintu Salaba, ta zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta zo yin tambaya saboda mijinta ya mata zihari. Sai ta yi sallama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya banna na Aisha a cikin ɗakin, sai ya zo ƙofar ɗakin sai ya zauna. Ita tana cikin ɗaki, wannan kuma ta zo tana ƙofar ɗaki, suna magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, mijina ya mun zihari. Tana yi a hankali, Aisha bata ji ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ba ta amsa, tana ce mata ai shikenan kin haramta. Sai ce a'a, ni na kai ƙara wurin Allah, sai an ban amsa. Wa tashtaki ila Allah tujadiluka fi zawjiha. Tana ta jayayya da Annabi, ni a ban amsa, ba zan tashi ba. Annabi ya ce ba wata amsa, ki haƙuri. Ta ce wallahi sai an ban amsa. Suna ta jayayya kawai sai Allah ya saukar da aya. Sai Nana Aisha ta ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta aya kawai. Shine Allah ya fara ayar da cewa qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha.
Kar ka ɗauka abin da kuke ku biyu kuke yi, Allah ya ji matar. Duk abin da take ga maka Allah ya ji. Wa tashtaki ila Allah, da ta ga kai ba za ka iya ba sai ta kai ƙara wurin Allah, Allah ya ji ƙarar nata. Wallahu yasma'u tahawurakuma, Allah yana jin wannan muhawarar taku. Inna Allah sami'un alim. Sai Allah ya haɗa dukkan yanda zai nuna Allah jinsa, wasi'a sam'uhul aswat, sai ce sami'a a fi'ili madi, ya riga ya ji. Wallahu yasma'u, har yanzu ma yana ji. Sannan ce inna Allah sami'un alim, ya kawo kuma jumla ismi bayan jumla fi'iliya don ya nuna abin tabbas ne. Shine na Aisha ta ce jab ikon Allah, ta ce wani jin sai wato sai jin ubangijin sauti. Ta ce a ƙofar ɗaki na ake, amma wallahi ni bana jin me ake cewa, sai dai in ji ɗan kus kus kus, amma Allah daga saman bakwai ya aiko cewa ya ji abin da aka yi. Kaga wannan shine wasi'a sam'uhul aswat. To shine Allah ya ce wallahu wasi'un, Allah shine mai yalwata, komai a wurin Allah ba kaɗan. Ku ne kuke da kaɗan, ma inda kum yanfad, ku ne wanda naku zai ƙare, wa ma inda Allah ba, na wurin Allah yana nan da saura ba zai ƙare ba. Alim, inna Allah wasi'un alim, kuma Allah shine masani, masanin da ya san komi, ya san keke da keke, ya san na bayyane, ya san na ɓoye, ya san na haske balle na duhu, ya san na jiya balle na yau, ya san kuma abin da zai faru gobe da abin da ba zai faru ba gobe. Abin da ba zai faru ba ma Allah ya san shi. Abin da inda zai faru kuma bai faru ba, inda ya faru yayin zai faru, shi ma Allah ya sani. Shine ma'anan alima ma kana wa ma yakunu wa ma lam yakun law kana kaifa yakunu. Ma'anar wannan shine kayi niyya za ka yi tafiya zuwa Makka, sai baka samu damar tafiya ba, baka samu biza ba, ko baka samu jirgi ba, ko kai da kanka ka fasa, sai baka yi tafiyar ba gaba ɗaya. Sai bayan sallah sai ka zo kana labari, ai da na yi niyya zan je. Duk wanda ya niyya ka ai magana, ai ban je ba. Za ka iya ba da wani labari akan Makka kai da baka je ba? To Allah zai iya ba da labari inda ka je Makka menene zai faru. Shine ma'anar alima ma lam yakun law kana kaifa yakunu. Kuna fahimta? Zaka iya ka yi aure kana so ka haihu baka samu ba, ko mace ta yi aure tana so ta haihu bata samu ba, ta yi ta nema bata samu ba. Ka san abin da yasa Allah ya hana ta haihuwa? Allah ya san ɗan da za ta haifan ba na gari ba ne, sai ce a tare shi kawai, ba ma sai ya zo ba. Allah yana da irin ilimin da inda ta haifa da zai zamo mata masifa, to sai aka fasa haihuwar. Kaga abin da bai faru ba ma Allah ya san inda ya faru yaya zai faru. Akan irin wannan ilimi ne na Allah yake faɗa a cikin Alƙur'ani, walau tara idh wuqifu ala an-nar faqalu ya laitana nuraddu wa la nukadhiba bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin. Allah ce ina ma da kana nan kaga ƴan wuta, da kana gani a lokacin da aka kawo su bakin wuta za a zura su a cikin wuta. Faqalu, sai ka ji suna cewa ya laitana nuraddu, ya kai can mu a maida mu duniya mana, wala nukaddiba bi ayati rabbina, yanzu kan tunda mun ga wuta da gaske, idan aka kai mu ba za mu sake karyata ayoyin Allah ba, wa nakuna minal mu'minin, kuma da sai mu zama mu'minai. Sai Allah ce bal ƙarya ne, ba haka ba ne. Bada lahum ma kanu yukhuna min qabl, abin da suka ɓoye ne yanzu ya bayyana. Walau ruddu la'adu limanuhu anhu, Allah ce da za a dawo da su duniyar ma da sai sun sake ƙaryatawa. Wa innahum lakadibun, ƙarya suke yi a bakin wutar ma. Idan sun ce a dawo da su, za a dawo da su ne? Zai taɓa yiwa wanda ya je lahira har ana tashin kiyama kuma a sake dawowa duniya a ce an baka dama?
To shine Allah yake ba da labarin abin da ba za a yi ba ma, inda zai yiwu a yi, ya za a yi. Kaga ilimin Allah ya fi ƙarfin abin da aka yi ko za a yi, har ya zama ma ya game da abin da ba za a yi ba, kuma har abada ba za a yi ba, ya wuce kenan. Amma inda za a yi ma, ya za a yi? Shi yasa Allah ya ce wallahu wasi'un alim. Allah shine mayalwaci kuma shine masani, masanin komai da komai. To wannan a taƙaice shine tafsirin wannan aya, walillahi al-mashriq wal maghrib fa aina ma tuwallu fa thamma wajhu Allah inna Allah wasi'un alim. Allah shine mai yalwatarwa kuma Allah shine masani. To a cikin wannan aya akwai fa'idoji manya-manya, musamman waɗanda suke da alaƙa da aƙida, wanda ya kamata da shi za mu fara. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wato, fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah, duk inda kuka fuskanta a nan ne fuskar Allah take. Ma'anarsa a nan alƙiblar Allah take. Duka malaman sunna suka ce wannan aya fiha ithbatu sifatil wajhi lillahi ta'ala. Wannan aya tana nuna, tana tabbatar da cewa yadda Allah ya ce yana da alwajihu, to da gaske ne yana da alwajihu. Don haka a jingina wa Allah abin da ya jingina wa kansa na cewa fuskarsa, to wannan ya nuna cewa lallai Allah yana da sifatul wajh, yana da siffar fuska. To amma wannan akwai iskali a irin zamaninmu na yanzu da 'yan rikita-rikita suka rikita al'amura. Inda za a bar mutum akan fitirarsa haka kawai, ba a taɓa ce masa komi ba, sai aka zo aka ce masa yadullahi fawqa aydihim, ba zai tsaya ya tauni tunani ballantana ya gwada da hannunsa ba. A zo a ce masa wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, ba zai tsaya yana wani tunani ya wajhu yake ba. A ce masa ar-rahmanu ala al-arshi stawa, ba sai tsaya yana ta tunanin kaifa stawa, mata stawa, a'a, ba zai tsaya yana wannan tambayar ba. To amma da yake yan bid'a sun zo sun rikita al'amura, suna juya wa mutane kwakwale, sai suna sa wa mutane suna kwatanta Ubangiji da kansu, ta yadda ana ce fuska sai su tuno fuskansu, sai su ce kai, bai kamata a ce Allah yana da fuska ba, saboda ya ɗauka in an ce fuskan irin nasa ne. Bai kamata a ce Allah yana da hannu ba, saboda sai ɗauka ana nufi irin wannan hannun ne. Bai kamata a ce Allah ya daidaita ba, saboda sai ya ɗauka daidaita zama ne irin nawa yanzu. Wannan kuma duk rashin hankali ne. Yanzu don Allah an ce Allah ya daidaita, sai kai tunanin irin daidaitonka? Allah irinka ne? To ya daidaitonsa zai zama irin naka? Yaya hannunsa zai zama irin naka? Ya fuskarsa za ta zama irin naka? Don haka idan ka ji an ce fuskar Allah, sai ka ce eh, fuskar Allah. Na san menene fuska, amma ban san yaya fuskar Allah yake ba. Na san dai tawa fuskar ga irin yadda take a yankwane, amma Allah Maɗaukakin sarki shi kuma lahul kibriya fi samawati wal ard. Allah shi ya ƙasaita a sama da ƙasa, shine mai girman da babu irinsa. Don haka in ka ji an ce fuskar Allah, to sai kai shiru, don kamar in an ce Allah ne nan ma kowa aka ce to wane baba. Yanzu aka zo ana magana sai aka ce Allah, sai ka ce a'a wane, za ka yi haka? To me yasa an ce fuskar Allah sai ka tuno da fuskar wane? Ina fata ana fahimta da kyau. Duk abin da Allah ya jingina wa kansa a aƙidar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ta sahabbansa da ta magabata na ƙwarai, shine ka jingina wa Allah abun, amma kar ka yadda ka kwatanta shi da kowa da komi. Laisa ka mithlihi shay wa huwa samiul basir. Amma tunda Allah ya ce wajahu, to wajahu ne. Inda Allah ya ce maka yadu, ba yana nufin hannu ba ne, yana nufin wani abu daban ne, to ai ya san sunan wancan abun, ba kai zaka fassara masa ba. Da sai cire yadun sai ya faɗi wancan abun. Ko Allah bai iya larabci ba ne? Ina fata an fahimta. To bari in karanta muku kaɗan daga cikin abin da magabatan mu suka ce. Al-Imam Shafi'i Muhammad ibn Idris ya ce lillahi tabaraka wa ta'ala asma wa sifat. Allah yana da sunaye kuma yana da siffofi. Ja'a biha kitabu, littafinsa ya zo da su.
Wa akhbara biha nabiyuhu sallallahu alaihi wa sallam, annabinsa sallallahu alaihi wa sallam ya ba da labari na irin waɗannan sunaye da siffofi ummatahu ga al'umarsa. Allah Maɗaukakin sarki daga cikin siffofinsa anna lahu wajhan, ya ce yana da fuska. Qala ta'ala, ga ɗaya daga ciki, Allah ya ce kullu shay'in halikun illa wajha. Komi zai halaka, komi zai mutu in banda fuskar Allah. Wa qawluhu, wannan yana nufi zatin Allah, Allah ga Allah Maɗaukakin sarki, wato komi zai halaka sai dai a bar Allah kaɗai. To don Allah ya tabbatar maka da siffan yana da alwajihu, sai bai amfani da sunan zati ba, sai ya faɗi alwajihu saboda ya nuna maka girman wannan siffar tasa tana iya wakiltar da za a ce a madadinsa shi. Ina fata ana fahimta. Sannan Allah ce wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Allah ce wa ma tunfiquna illa ibtigha wajhillah. Allah ya ce wallazina sabaru ibtigha wajhi rabbihim, da ayoyi da yawa. Al-Imam al-Bukhari, Allah ya masa rahama, yayi babi da ya sa masa suna babu qaulillahi azza wa jalla kullu shay'in halikun illa wajha. Sai kawo hadisin Jabir dan Abdullahi, Allah ya ƙara yarda ga Jabir da babansa Abdullahi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lamma nazalat alaihi hadhihi al-aya, lokacin da aka saukar masa da wannan ayar, qul huwal qadiru ala an yab'atha alaikum azaban min fawqikum, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'udhu biwajhik. Da aka ce, da Allah ya ce aw min tahti arjulikum, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'udhu biwajhik. Da Allah ya ƙara da aw yalbisakum shi'an, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hadha aisa, nan ya fi dama dama. Wancan kan sai ce Allah ina neman tsarinka da fuskarka mai daraja, Allah ka tsare mu daga abin da ke cikin wannan aya na musiba kar ya faɗa a kanmu. An fahimta? Ibn Majah ya ruwaito da hadisi daga Hudhaifa ibn al-Yamani, Allah ya ƙara yarda gare shi. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal muslima idza dakhala fi salatihi aqbala Allahu ilayhi biwajhihi. Idan musulmi ya zo yin sallah sai Allah ya fuskance shi da fuskarsa. Abin da muka karanta ɗazu. Sai ce fala yansarifu hatta yansarifa an. Allah ba zai daina fuskantar mutum ba sai mutum ya daina fuskantar Allah. Mutum yana waiwaye sai Allah ya rabu da shi. Aw yuhditha hadathan, ko kuma mutum ya yi wani shirme ko ya yi laifi ko ya ɓata sallah. To wannan sai sa Allah sai ya daina kallon sa. Amma in ba haka ba, kana zuwa zaka fara sallah, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya zo yin sallah yana ganawa ne da Ubangiji, sai Allah madaukin sarki sai rinka fuskantar ka saboda ya karɓi abin da kake yi, ya saurari abin da kake yi. Hadisi ya tabbata shi kuma daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa, wanda Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito daga Abu Musa al-Ash'ari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce jannatani min zahabin aniyatuhuma wa ma fihima. Yace akwai aljanna guda biyu na zinari wanda da kwanukan cikin su da duk abin da ke cikin su da zinari aka yi. Wa jannatani min fiddatin aniyatuhuma wa ma fihima. Aljanna guda biyu su kuma wanda aka yi su da wato azurfa, da kwanukan cikin su da duk abin da ke cikin su. Wa ma bainal qaumi wa baina an yanzuru ila Allah azza wa jal, ba abin da yayi shamaki tsakanin mutane da lokacin da za su kalli ubangijinsu illa rida'ul kibriyai, sai dai wani mayafi na ƙasaita da Allah ya sa shi a matsayin shamaki da ba wanda zai gan shi, ala wajhihi, wanda ya rufe fuskarsa da shi, fi jannati adn. Wato bayan Allah suna cikin aljanna ta dawwama ta matabbata, sai daga baya sai Allah maɗaukin sarki sai cire wannan fayakshiful hijab, sai cire wannan shamakin, kawai mutane suna ɗaga kansu, sai Allah ya ce salam. Allah yana yin salam sai su ɗaga kai, sai gashi kawai suna ganin ubangijinsu cul da cul, ganin annabin tsohuwa, in ji Bahaushe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowa zai ga Ubangiji dan aljanna Kamar yadda a yanzu kuke ganin farin wata, wani baya tare wani. Idan ana farin wata, ranar da wata ya cika, in kana so ka ga wata, zaka ce wani ya matsa ne kar ya tare ma ka gani sosai. To haka ne zaka ga Ubangiji idan kana aljanna. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hijabuhu nur, haske ne ya rufe Ubangiji, shi yasa ba a iya ganin sa. Yace law kashafahu la ahraqat subuhatu wajhihi man taha ilaihi basaruhu min khalqi. Da Allah zai cire wannan hasken wanda shine shamaki, da ganin kowa daga cikin bayi, inda da irin wannan gululun idon ne na duniya, da sai ya ƙone wannan kafin ya iya ganin fuskar Ubangiji, don ba wanda ya isa ya kai ga ya ga Ubangiji ido da ido, sai dai in an je lahira, sai a aljanna. Amma a haka kawai ba wanda ya taba ganin Allah ido da ido da wannan idon har yau. A lokacin da muka yi tafsirin surorin ƙasa, idan ba a cikin suratu Yunus ma mun maimaita wannan wajen lilladina ahsanul husna wa ziyada, mun yi bayani sosai akan batun ganin Allah a cikin aljanna da kuma batun saɓani cewa shin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah. Zancen da ya fi rinjaye shine ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai ga Allah da wannan idon nasa ba, amma ya ga Allah da zuciyarsa. Ina fata an fahimta. Ya ga Allah da mene? Da zuciyarsa. Amma da wannan idon kan la tudrikuhul absar, ba wanda yake iya ganin Allah sai an je ranar kiyama ne, saboda har yanzu wannan shamakin da Allah ya sa din har yanzu yana nan. To sai an je ranar kiyama, saboda abubuwa da yawa za su canza. Fushin da Allah yi da bayi yanzu ya cire wannan fushin, ya sa yarda akan yan aljanna. To tunda ya yarda da su sun shiga aljanna, sai Allah ya kwaranya wannan shamakin, sai ya ku ganni. To duk wanda ya ga Allah, babu wata ni'ima a duniya da ta kai ganin Allah, babu kuma ita a lahira da ta kai ganin Allah. Ko ‘yan aljanna idan suka ga Allah sai sun ji cewa kamar ba a taɓa musu komi ba, kuma ba za a ga Allah ba fa sai an shiga aljanna an wataya, an shagala. Kowa menene ka fi so? To sai ka yi a aljanna tuku, duk iya marmarin ka sai an kure ka. Can sai Allah ya ce, me kuke so? Su ce ba abin da muke, me baka ba mu ba? Me kuke so in ƙara muku? Su ce akwai wani abu ƙari ne banda wannan? Su sun ma manta. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce da su, zan saukar muku da yarda ta, don haka ba zan sake fushi da ku ba har abada, ku yi duk abin da kuke so. Sannan sai Allah sai ya kwaranya wannan shamakin, sai ya sallama, suna ɗaga kai kawai sai ga ubangijinsu. Wujuhun yawma idin nazira ila rabbiha nazira. Ina fata an fahimta. To kaga wannan ya nuna cewa ka tabbatar da wa da Allah wannan siffar da Allah ya jingina ga kansa. Sannan kuma wannan shine abin da malamai magabata suka yi ijma'i a kai. Al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari a cikin littafinsa Al-Ibana an Usulid Diyana ya ce dukkan malamai tun daga kan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa tabi'ai, zuwa tabi'u tabi'in, zuwa zamaninsa, ya ce a dukkan ƙasashen musulmi kaf, in dai malamai ne na sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wanda ya saba akan cewa idan Allah ya ce fuska, ka bar shi a fuska, amma kar ka ce zaka kwatanta da fuskar wani. Allah ya fi ƙarfin haka. Don haka abin da ake yi shine duk abin da Allah ya faɗa a kansa, siffofi na zati da siffofi na aiki, to ana jingina wa Allah ne a bar shi a iya inda ya tsaya, kar ka ƙara bayani. Idan an ce Allah yana da fuska, sai ka ce eh, wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika. Amma akwai ƙarin bayani ya fuskar yake, wannan ba ruwanka, biduni tashbihin wala takyifin wala tamthilin wala ta'til. Karka ce kamar kaza, kar kuma a kokolwar ma ta baka wani abu kana duk abin da ka tuna zero ne. Ubangiji ba haka yake ba, laisa ka mithlihi shay. Saboda duk abin da kokolwar ka za ta iya tunawa Kwakwalwar ta yi ƙasa da har za ta iya ɗaukan ilimin da za ta kwatanta ya Allah yake. Za ka ce ka yadda, sai ka yi shiru abinka a wuce wurin. Amma tsayawa kana dogon jayayya ko kana doguwar tambaya, Allah ya fi ƙarfin a yi tambaya akan wato siffofinsa ka gane hakikaninsu, wannan wallahi baka isa ba. Kai waye? Kai bawa ne, sai dai ka miƙa wuya. Amma idan ka ce za ka juya, to ba za mu taɓa iya daidaita in an zo juya wanda za mu juya mu ɗauka. Wani in ya zo yadda ya ce kuwa, wani in ya zo yadda ya ce riza, wani in ya zo yadda ya ce kaza, wani in ya zo wajihu ya ce rahama, wani in ya zo ya ce me yasa? Kawai ka bar shi akan alwajihu wajh, alyadu yad, amma biduni tashbihin wala takyifin wala tamthil. An fahimci wannan da kyau? Ibn al-Qayyim ya ce ka duba hikimar Allah madaukakin sarki a nan a cikin ayar wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, amma da ya zo ƙarshen suran sai ya ce tabarakasmu rabbika dhil jalali wal ikram. Yace saboda wa yabqa wajhu rabbika, wannan zul jalali wal ikram din sifa ce ta wajh din, don haka sunan yana koma ga wajh ne, sunan zul jalali wal ikram. Saboda ai wa yabqa wajhu rabbika, da inda zul jalali wal ikram sifa ce ta rabbika, da sai zama zil jalali wal ikram. Amma dukkan qurra ba wanda ya karanta shi bi kasri zal, sai dai bi dammiha. Don haka wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram, don haka zul jalali wal ikram shine sahibul wajh. An fahimta? Amma a ƙarshe da yake ba wajhu aka faɗa ba, da yake an ce ismu ne, tabarakasmu rabbika zil jalali, to nan ba za a ce zul jalali wal ikram na ism din ba ne, a'a, na al musamma ne. Shi yasa sai ya ce tabarakasmu rabbika di. Ina gane wannan, ina fata gane wannan. Abin da zan gaya mana na ƙarshe shine dangane da abin da ya shafi alƙibla da matsalolinta na fikihu, da wanda ya sallah baya kallon alƙibla, da menene hukuncin kallon alƙibla, da wanda kuma bai samu damar kallon alƙiblan ba daga baya ya gane, da wanda ya je garin da babu alƙibla, da hukuncin waɗanda suka gina masallaci daga baya suka gane bai yi daidai da alƙibla ba, da kuma wanda ya yi amfani da kompas irin na waya ya bashi ya yi sallah daga baya aka ce ba daidai ba ne, yaya zai yi wannan? Duk sai mun je ayoyin da suke magana akan maganan fuskantar alƙibla. Wannan kuma ba mamaki ba dai bana ba, ko dai sai dai in Allah ya kai mu karatu can gaba. Idan kuma Allah ya sa a cikin karatutukan mu a waɗannan kwanaki da suka rage har mun kai, ma ji cikakken bayani akan matsalolin nan na fiqihu cikin faɗin Allah ta'ala, fawalli wajhaka shatr al-masjidil haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara. Yanzu kan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.